الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 18 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 9 ga watan Septemba, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 20 daga cikin jerin giyan kaso 21 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi Subayyil, imamun wa khatibul Masjid Haram. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, malamin yana bayyana mana ayyukan shugaba da irin abubuwan da suka zama na lalle a kan shi ya san su kuma ya kiyaye su. Daga ciki mala ya ce, kama anna mimma ya jiba alal wilati, haka dai daga cikin abubuwan da suka zama wajibi a kan shugaba shine ri'ayatu masalihin nas, lura da abin da yake maslaha ne na mutane. Duk abin da zai zama maslaha ga bil'adama, wannan shine abin da yake wajibi ga shugaba ya kula da shi, ba maslaha ga ƙasa ba. Idan aka ce ƙasa, shine gine-gine da hanyoyi da fulawoyi da fenti da sauransu, wannan maslaha ne na gini. Amma su waɗanda aka yi wa titin da waɗanda za a yi ma ginin da waɗanda ake son a yi fenti ya ƙayatar da su ɗin, shin an lura da maslahansu, tsaronsu, ci da shansu, lafiyansu, mutuncinsu, tsarin zamantakewansu, yaukaka arzikinsu da kuma jin suna cikin aminci a yadda suke rayuwa? An kula da wannan? In e, shikenan, gwamnati ta yi aikinta. Waɗannan abubuwan kuma da za su biyo baya, to nurun ne ala nurin. Abin farko da ake kulawa da shi shine masalihul ibad, maslaha na bayi. Bari buga muku misali. Yanzu ɗin nan zan fito wajen karatun nan, na ji ɗaya daga cikin gidajen rediyoyi, ko dai Nagarta, sun sa hiran da 'yan jarida suka yi da gwamnan jihar Kaduna. Daga ciki sai ya ɗauko wata magana wacce ta birge ni. Ya ce sun daidaita da kamfanin Dangote, zai zo zai samu hamshakiyar gona a Kubau, wanda wannan gonar za ta haifar da kafa kamfanin sarrafa tumatir. Akwai kamfanin Olan a nan hanyar Abuja, wanda ya faɗi cewa gwamnatin jihar Kaduna ita ta ba su filin kuma ta biya diya ga masu filin nan miliyan 400. To amma da aka zo Kubau, sai ya zama gonakin da za a ba kamfanin Dangote ya noma tumatirin shi, to gonakin na jama'a ne. An yi an yi da jama'ar a kansu ba kamfanin gonakin, su a canza masu wasu gonakin, sai kamar sun yarda. To shi ma mai girma gwamna sai ya tsaya yan buga siyasa, sai ce sai yan PDP sai su zuga su. Wannan siyasa ce.
Kun gane? Duk da ya faɗo ta magana cikin hirar da ni ya burge ni, ya ce adawar siyasa ba za ta sa ya ƙi bayyana gaskiya ko ya wani sharri ba. Yana faɗin dalilin da ya sa ne ya gayyaci tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo zuwa buɗe ruwan Zaria. Ya ce abubuwan da suka yi bincike sun gano mafi yawan zargin da ake masu na cin kuɗin aikin ruwan Zaria ƙarya ne, shi yasa suka gayyato shi. A nan da yake cewa adawar siyasa ba za ta sa ya ƙarya ko ya ɓoye gaskiyan wani ba. To a nan sai yake cewa da yayyayi da mutanen sai kamar sun yadda, sai a zugo su, sai su komo sai su ce ba su yadda ba. Ya ce sai muka je wani wurin muka duba filin gwamnati, sai muka ba kamfanin Dangote, sai muka ba shi takardu, yanzu za su fara aiki. Kaga a nan da zai nuna maslaha na gwamnati sai a ƙwace wurin sai a ba kamfanin. Amma da aka duba masalihul ibad nasu ne, sai aka bar su da abunsu. Sai aka je wani waje can, to Dangote zo ka raya wannan wurin. Jama'a kun gane masalihul ibad? Ko abu aka zo yi sai a zaunar da mutane a gamsar da su, a duba maslahansu. Ku da ake son za a fitar da magudanar ruwa a nan, da kuka ce ba kwa so, me dalili? Ai muka wajen hiranmu ne sai a to ai a fitar da magudanar ruwan shi zai hana cinye gidajenku in aka samu ambaliyar ruwa. To mu ba mai yadda a yi ba, sai a ce a maslahanku ya hukunta a yi, to nan kuma sai an yi. Kun gano wannan da kyau ko? Za mu fitar da titi a nan, a mu zai taɓa gidajenmu ba mu yadda ba, sai a ce a'a, ai gidajen naku da zai taɓa za a biya ku kuɗin diyya, ku gyara ko ku je ku sayi wasu. To amma mu duk da haka mun ba mu yadda ba, ai namu ne. A nan sai a ce masalih na ibad ya hukunta su yi an yi saboda sauwaƙa ma al'umma hanyar sifiri. Cewa da muka yi a lura da masalihul ibad ba wani abu ne wanda ake baiwa 'yan ƙasa daman bayyana son zuciyarsu game da hana aikin hukuma ba. Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Ba wani dama ne aka buɗe masu in hukuma ta kaza to nawo ne ba wanda ya isa. Yanzu masallacin mu ba gashi aikin hanya zai taɓa shi ba. Yanzu a bar mu da masallacin mu yanda yake masalihul dini wa masalihul ibad ne, haka ne? To amma kuma a fada da masallacin shi ma wata maslaha ne nawa na ibad da kuma maslaha na addini. Yau idan aka zo aka yanke masallacin nan, aka yi titin nan, sai muka zo muka gina wani masallacin, kun san maslahan da zai koya mana na biyu? Yawan ƙuran da masallacin mu yake zai daina. Akwai maslaha ko babu? Eh, kuma sai an biya mu diya. Kun gane? A wannan jazaman ne ai. Wai kuturu ne yana kan jaki, sai mai mota ya bige shi, jaki ya mutu. Sai ce a biya kuɗin kahu. Aka ce kai ana maganan jaki kana maganan kuɗin kahu. Ya ce ai wannan jazaman ne. Ka san kahu? Shine shimfiɗin da ake ɗorawa a kan jaki sai a sa mangala. To wannan kahun ya lalace, a biya shi tukuna. Aka ce kai ana maganan jaki kana maganan kahu. Ya ce ai shi jaki jazaman ne, kuɗin kahu ya tabbata tukuna. Jama'a muna fahimtar wannan da kyau ko? Kuna kuma fahimtar yadda masalih na ibada yake? Yau idan dalili ya sa hukuma za ta kafa turken wutar lantarki a ƙofar gidanka, baka cewa kai baka yi da a sa maka shi a nan ba. Idan lissafi ya hukunta cewa a nan za a sa saboda maslahan sauran al'umma, kai ɗaya baka isa ka hana ba. Kuma ba za a ma ƙarfa ƙarfa ba, sai a lallashe ka, sai a nuna maka mahimmancin yin shi a wurin. Idan ka sa son zuciya ka ce kai baka yadda ba, to hikimar hukuma kenan. Mawaƙi ya ce riƙe talakawanka da khairan, ka sanya su hanyoyin musulunci, in sun karkace ka tallabo su, in ko sun iya fa ba su kashi. Ya ce talaka bai san talaka ne ba. Idan ya ƙi ne sai hukuma ta nuna mashi kai hukuma bisa kanka.
Jama'ar Annabi, kun gane da ake wannan abu? To Allah ya taimake mu. Sai ce walihtimami bi shu'unihim, dole ne hukuma ko shugaba ya riƙa sa himma game da sha'anin su waɗannan mutane da yake jagoranta. Sha'aninka na komi, hukuma yana da ta cewa. Barin gaya muku wata magana a yau, an samu matsala game da hukumominmu. Al'umman da suka damu da su, su ne ma'aikatan gwamnati kaɗai. Wannan shi yasa suke samun matsaloli. An ce su lura da shu'unul ibad ne, ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba. Yana daga cikin abin da ya kamata a ce su lura da shi, kun ga hatta yadda ake auratayya, sai hukuma ta shigo ciki. A lura da yadda 'yan mata suka yi yawa a cikin gari, me yasa ba aurar da su ba? Saboda rashin aurar da su yana haifar da barazana na tsaro. Mun gano wannan da kyau ku? Rashin aurar da su yana haifar da barazana na tsaro. An gane? Domin in ya zama a ce misali an aurar da su ko, to abin da wannan abin zai nuna a kai, an gane, shi ne duk wani wanda zai ji yana mai tunanin ya haifar da wani abu na aikin banza don ya burge 'yan mata, zai yi? Ba zai yi ba, saboda yana da me? Saboda yana da aure. Kun gano wannan? Amma in bai da aure, har rashin gaskiya zai riƙa yi domin ya samu abin da zai je birge su waɗannan waɗanda ake ce ma 'yan mata. Haka ne? Sannan kuma zai ɓata musu tarbiyya. Sai ga mace ɗaya a unguwa tarbiyyanta ya lalace, ta tara 'yan iska mutum 60 a unguwan. Haka ne? 'Yan yankan aljihu, barayi, 'yan fashi, kowa zai je nemo kuɗi tsiya-tsiya don yi da ya kawo mata don ta saurare shi. To dole sai an sa ido akan wannan. Da suka ce suna son su inganta harkan tsaro, sai a ce ta yaya kuke son ku inganta harkan tsaron? Ta yaya? Duk waɗannan masalihul ibad ba kula da shi ba. Za su ta wance da wani an masa aure, su kulle ɗaki su ji daɗinsu da sauran jin daɗin sauran al'umma kuma. Sau ɗin ka bar wannan ɗaya ta lalace ko, sai ka kashe ninkin ba ninkin kuɗin da za ka ɓatar a harkan security sakamakon ƙin kashe kaɗan a nan. Jama'a, ƙila kun fahimce ni. Kun ga abin da aka riƙe a jihar Kano na aurar da 'yan mata da zaurawa, dole gwamnati ta shigo ciki, saboda wannan aikin annabawa ne. To iyaye haka kawai sai a zauna, kuɗin da za a kashe a yi masa kayan ɗaki, a yi waye, a yi waye, gwamnati ta yi. Yanzu wannan matashin da aka yi ma aure, an yi engaging nashi akan ya je ya nemo abin da zai kawo ma iyali. An taƙaita tunanin shi. In aka buɗe tunanin shi, ina zai samu, ina zai kaza, tsiyan da zai shuka yana da yawan gaske. Kun gano wannan da kyau? Nan ba na sha baku labarin mai kura ba? Yana wasa da kura, sai kura ta ƙwace. Yara suka biyo ta tana gudu. Ta zo ta tsallake kafan wani a ƙofar gidansu, ya zauna ya tagumi. Can da mutane suka iso inda yake ji hayaniya, sai miƙe na tambayin su lafiya. Aka ce a'a, kura ta tsallake kafanka ta ƙwace a hannun gardi. Ya ce kuran? Aka ce nan ta tsalle, ce nan ta wuce. Aka ce cola ban ganta ba. Ya ce laifin gardin ne, da ya mata aure da ta natsu. Ya ce ni ma aure aka man na natsu. Gano wannan? To sai an dubi masalih. Akwai wanda su kuma suna da auren, me matsalansu? Jali ne ba su da shi. Kara ce wai an kafa ma 'yan kasuwan kaza ƙungiya, su kawo sunan membobinsu a ba su jari. Ba za ku ga amfanin wannan cikin al'umma ba kwata-kwata, ba za ku gani ba. Za a turo wakilan gwamnati ne Su zo duk wani dandali da ake taruwa ake hira, su zo su ce waɗannan mutanen muna gayyatan ku taro yanzu yanzu a ƙofar gidan mai unguwa, ku tashi mu je. Sai a aika mana dandali kaza, dandali kaza, dandali kaza. Kowa yanzu sai a ɗauki sunan shi da sunan unguwansu da lamban wayan shi. A ce kai malam, me sana'anka? Sai ce shi wallahi bai da sana'a. Takardan da za a rubuta sunan shi da lamban shi daban. Kai mai sana'anka? Ni kaza nake sai da. Nawa ne jalinka? Sai ce kaza. Sai a rubuta. Waɗanda ba su da sana'a sai a ware su gefe a ce to gwamnati za ta taimake ku, amma za ta samu muku da sana'an yi na noma ko kiwo ko tireda ko wani sana'an hannu da sauransu. A ba su jali, a sa masu ido su yi wannan aikin. Sana lokaci ɗaya suna da iyali, a samu wani abin da za a riƙa ba su na tallafi duk wata na riƙe iyalinsu kafin wannan sana'an yi ƙarfi. Waɗannan da suke da sana'o'i kuma wanda ba su da jali wadatacce, su ma a samu masu da ɗan tallafi na duk wata, sannan kuma a ba su jalin da za su haɓaka wannan. To yanzu yanzu za ka ji labari ko ina a jiha cewa an taimaka mutane da jalin sana'o'i. So da an je an samu asalin marasa shi da wanda nasin bai taya karya karya ba an ba su. Amma an je an samu mutumin da yake da jalin miliyan 70 ya zuba a sto ya rufe yana jiran ya tsada, an ba shi miliyan 2. Ko labari ba za ka ji ba. Kun gano wannan da kyau? Ko labari ba za ka ji ba. In za a taimaka ma waɗanda suke aikin dukanci ko ƙera ko saƙa ko ɗinki, a je a same su. Mun gano wannan? Misali, Malam Nura, ba tela kake ba? In gwamnati tana shirin ta taimake ka ko ba zuwa za ta yi ta baka jalin naira 100,000 ko dubu kaza ba, ba ta taimake ka ba. Taimakon da za ta taimaka shine taimako guda biyu. Sai a zo a samu irin ka mutum biyu misali ko uku a Tudun Wada. Sai a zo nan maguma a samu mutum biyu ko uku, a je Sabon Gari, a je kaza, a je kaza. Sai a ce wai wata ƙasa ne daga cikin ƙasashe suke da ƙwararrun teloli da suke ɗinki irin na zamani, ake gani, ake sha'awa, ake siya da tsada? Sai a ce akwai ɗinki a Senegal, akwai a Dubai, akwai a ina. Sai a kai ku waɗannan ƙasashe ku yi kos na wata 2 nan can, wata 3 can, wata na kaza, ku ga yadda suke yi. Yanzu ba ɗinki za su koya muku ba, yadda suke za ku gani. Kafin ku dawo santan inda kake an sai wuri, gwamnati ta bigi, ta fitar da office office, ta fitar da wajen ɗinki, an fitar da wajen da za a sa manyan kekuna na design, na cinko, na cin baki, na wane ne, ga kuma inda kekunan ɗinki za a zuba kamar guda 60. Sai a zo a ce ma za a turo maka ƙwararrun teloli da suka iya na unguwa kaza kamar guda 20, ka koyar da su abin da ka koyo a can. Guda 40 kuma za a turo maka yaran mutane ne daga ƙananan hukumomi daban-daban, kai training ɗinsu. Sannan wane da wane da wane da suke da sana'a da manyan shaguna da kamfanoni na yin kayan saidawa, sai a ce su riga kawo ma kamfaninka aiki. Shi wancan da da zai je ya raba mutum ɗaya, biyu, uku, zai kashe naira 500 biyar. In ya zo kamfani yanzu 350 zai kashe, saboda zai ba da da yawa, kuma za a yi mai da wuri, ko za ku samu ayyuka da yawa, shi kuma ya samu sauƙi. Mai siyan kayan ya sa shi ma dole farashi zai ƙasa gare shi. Kaga an taimaki mutane da yawa. Amma kawai sai a zo a ce an baka kekunan ɗinki guda biyu, kai kuma shagonka inda ma wanda za a gwada shi a yi mai ɗinki ya yi kaɗan, bai da wajen tsaya, sai an zo ƙofar shago an ƙara maka keke guda biyu, an taimake ka ko an ƙara maka wahala? Ba ka yi kamata a taimake su ba. Shi'unul ibad ɗin sai an shiga ciki. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? In aka zo wajen mai ɗinkin takalmi, ɗaukansa za a yi na unguwanni, sai a kwashe, sai a kai su wata ƙasa su ga yadda ake ƙera takalmi. Yanzu ba koya masa za a yi ba, za su ga yadda ake yi ne, a koyar da su yadda ake amfani da wannan injinan. Sai a siyo injinan, a zo a gina factory ɗin da za a yi waɗannan abubuwan duka. Sai a zo a zuba, sai a kawo 'ya'yan mutane suna koya masu, kuma suna yin waɗannan takalma. Sai a haɗa su alaƙa dawa da tim tim na ƙwallon ƙafa, a ce su za su riƙa yi masu me takalma suna siyi. Kun gano wannan?
Sai a haɗa su da makarantu, suna zuwa. Idan aka ɗibi yara 'yan makaranta, su za su zo makarantar su gwada ƙafafu yadda ake gwada rigan yaro, haka za su gwada ƙafan yaro, su mai sol, su takalmin, su komi na zamani da ya daidai da shi, kuma da farashi mai rahusa. Jama'a, za a samu matsala? Yanzu mutane za su gane an taimake su ko ba taimake su ba? Idan aka zo unguwa, sai a ga wata can tana ƙosai, ga wata can tana yin waina, ga wata can tana yin wara, wata na yin ƙosan rogo. Sai a kira su, sai a tsara a fitar masu da wani shago mai kyan gaske wanda kowace za a fitar mata da wurinta, a haɗa su waje ɗaya, sai su riƙe. Kaga in kana neman ka ci kaza, ka ci kaza, ka san inda aka yi me, inda aka je ka same su cikin tsafta, a ba su jali. Mun gani? In kana son ka ci wara mai kwai, akwai. In kana so ka ci da miyan taushe dage-dage, akwai. In kana son ka ci da tantakwashi, akwai. Duk a tsara waɗannan abubuwan. In ka shiryo kwaɗayinka, ka san inda za ka je ka yi shi. Jama'a, kuna gane wannan? Yanzu fa na ɗauko muku falle ɗaya ne na shiga shu'un na jama'a. Ya za su gudanar da abubuwan cikin mutunci, sannan cikin sauƙi da sassauci, a kula da su. An kono aka kashe wajen tarbiyyar waɗannan ko ba samu matsala ba. Idan kuma kana sana'a kama aljanu ne misali, to sai a ɗauke ka a kai ka wata ƙasa, a je a yi training ɗinka inda ƙwararru suke. Kun gano wannan? Kana da link da su ne yadda za ka riƙa samun maguna, ana updating ɗinka da littattafai da bayanai da sauran abubuwa. Kafin ka dawo course ɗin nan, ka zo ka tadda an gina maka wani ɗan ƙaramin clinic, amma na me? Na ba da maganin musulunci. Ga inda za a zo a yanki kati, ga inda za a zauna da za ga consultant, za ka yi wane ne. Din an gama, in ana da bukatan a yi ruƙuya ne, an gina wajen ruƙuyan na zamani. Madadin aje a kama kan mutum kawai shigar da shi ɗakin za a yi. Duk gaba ɗaya ɗakin an rufe shi sama da saman ɗakin ne, tun da ƙasa har sama tiles ne, sannan ko'ina speaker ne sama da ƙasa da ko'ina. Ana jefa mutum ciki kawai sai a sako ƙira'a. Aljanin zai ji abin babu sauƙi, amai zai yi, kashi zai yi, fitsari zai yi, ko mai yana gamawa ana ɗaukan shi aka fito da shi kawai za ga kan famfo ya fito sha da sabulu kawai ya wanke wurin, an gama. In kuma za a kwantar da mutum ne a riƙe shi, ga inda zai shiga za a kwantar da shi, ana kulawa da shi. Ka gwamnati tana da ni za ta kula da wannan, sai a ce ka gwamnati na aiki, saboda kowa ya ga aikin a zahiri. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? An ga aikin a zahiri. Idan aka zo za a taimaki yan acaɓa, ba zuwa za a yi kana sana'a acaɓa a ce an hana ka acaɓa, an hana ka goyo ba, babin da ya kamata a yi ba kenan. Sai a zo sai a zauna, sai a ce a yan acaɓan da ke aiki a nan Zaria mutum nawa ne? Za ka ce mutum 500 ne, sai a ce sun yawa. Amma ina da ina kuke zuwa? Sai suka ce a suna zuwa Magumi, suna zuwa Tukur, suna zuwa kaza, suna zuwa kaza, suna zuwa kaza. Sai a lissafa a ga aida za a samar da ƙananan tasi da za su riƙa kurɗawa cikin unguwanni, sarƙaƙi sarƙaƙi ko ina. Aka samu ƙwaya 200 ya isa, sai a ba su motoci ƙwaya 200, a zaɓi wasu daga ciki a koya masu, sai a ba su. Sauran 300 kuma sai a ɗibi wasu a ba su wasu sana'o'in duka. Sai ga tashin da ka saba zuwa ka hau a caɓa, tasi na jiran ka a wurin. Duk inda za ka, za ka je da farashi mai rahusa wanda gwamnati ta sa hannu a ciki. Daga ran da ta ce kan mu ƙara ganin mashin a kan titi, waɗannan talakawan za su fahimta ko ba su fahimta ba? Kaga an shiga shi'un ɗinsu. Amma an ce an hana, kai kuma yanzu kana son za ka tafi nan nan bayan silma, kuma kana son ka keta ta sabuwar unguwa ne, kuma tasi ba ta zuwa wurin, kuma kai kafanka na ciwo. Mun gano wannan da kyau? Kaga ba za ka gano wannan abun ba, ba shiga cikin sha'aninka an taimake ka ba.
To da za a bi ƙananan sana'o'i, a je wajen 'yan tinka, a zaunar da su, a ce, a'a, wannan abin da kuke kaza kaza, kuna yin tukunya, kuna yin kaza, kuna yin rusho, kuna yin murhu, kuna yin kaza, sai a kwashe su, sai a tafi China da su, a kai su kamfanoni, a nunnuna masu, saboda yin sun iya aikin, kawai nuna masu za a yi, a masu kwas na wata 6 ko shekara 1, kafin su dawo tunkan nasu gwamnati ta mai da ta kamfani, an siyo waɗannan injinan da aka koya masa aiki an zuba. Madadin sai mun je ƙasan Turai mun siyo tukwanen girki da sauransu, gashi nan ana ƙera irin wancan na turan a garinku da farashi mai sauƙi. An samar da aiki ko ba a samar ba? An shiga shu'unul ibad. Wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi a san shi kuma a kula da shi. An gano wannan da kyau? To amma abubuwa ne ga sunan, ga irin su, in aka ce a yi, sai a ga, a to ai wane yana da kafa ne, wane yana da wanda ya tsaya mai ne, a bai da shi, to shi kenan shi ba zai ci moriyan wannan abun ba. Sai malin ya ce wata faƙuɗi li ahwalihim, kuma sai a riƙa binciken ya wane yake ciki, ya halin wane. Kenan gwamnati sai ta zama ta da 'yan sa ido cikin jama'a, kuma su ba jami'an tsaro ba ne. Kawai za a kira mai unguwa, shigo mai unguwa yana da sauran jama'an da ke sa ido a unguwa. Wane ya yi tafiya kwana 3 ba a gan shi ba, ina ya je, me ya je yi? Kawai an ga mutane sun zo sun kama ɗaki a gida a gari, suna shiga suna fita, suna kaiwa suna komawa, sai an bincike su waye, daga ina suke, me suke yi. Kun gano wannan? Haka siddan sai mutum kawai sai fitar da shaguna ƙofar gidan shi, kawai sai ya zo a zuba mutane ba a san sa ba. Yanzu kwanakin baya a layin mu fa, kawai aka zo a kama yan fashi, suna zaune, su fito su gaggaishe mu, mu gaggaishe su, suna ta harkokinsu. Ashe ashe fita suke sai su je su an so kuɗin mutane zo su kwanciyar su ɗakin 'yan mata. In ana tafakkud na ahwal, jama'a, wannan abin za a samu tsaro ko ba za a samu ba? Wane bai da lafiya, an kai shi asibiti, ai ba a kai shi ba, sai ga kawai nan da nan ambulance daga gidan gwamnati ta zo kawai ta fakin, a sa shi a kai shi asibiti, a kula da kaza, kula, an san komi nashi. Wane bai yi abinci ba, an sani. Matan wane ta yi yaji, sai ga shugaban ƙaramar hukuma ya je mai biko. Kaji an buɗe ma'aikatan mata kenan. Sun san aikinsu. Ai yadda suka ɗauki yaji da mahimmanci, ko sallah bai da wannan mahimmanci. Mata? Ai mace kenan. Jama'a, mun gano wannan da ke ko? Su kan suna da wasu damuwa fa nasu na musamman fa. Za a zo a samu wancan aikinta kitso ne, sana'anta lalle ne, sana'anta kaza ne, sai a tsara mata wani gida da za a zauna ire-irensu da sauransu, a fitar da tsari wanda za su zo suna yin wannan sana'a, ana yankan kumba, ana gyaran fuska, ana gyaran wankin kai, ana kitso, ana lalli, ana waye, ana waye. Sai ga sun samu sana'a mai ƙarfi kuma suna samun kuɗi cikin mutunci, hankali kwanci. Ana tafakkud na ahwal. Me yasa dan wane lalace? Yana zuwa makaranta ko bai zuwa? Dan wane yana kaza, yana yin kaza ko ba yi? Sai an bincike wannan tafaqqud al ahwal. Daga cikin waɗanda za su yi ma gwamnati wannan hidima akwai limamai, akwai malamai, saboda kullum suna tare da al'umma a masallaci, suna tare da su wajen ɗaura aure, suna tare da su wajen jana'iza, suna tare da su wajen fatoyi, suna tare da su wajen komi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.